Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Malama Ladi. Wanda marubuciya Nafisat Ismail ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Kera kuma zama ta yi tana ta kaɗa ƙafafu. Sai kuma ta miƙe za ta wuce bedroom ɗinsu, sai ga Emeka ya fito. Ga dukkan alamu barci yake yi, duk fuskarsa ta kumbura, idanuwansa sun yi ja. Kallonsa yake yi duka su biyun tare da tambayar me ke faruwa. Kaɗa kai kawai Kera take yi kafin kuma ta buɗe baki tana sanar da shi abin da ke faruwa. Shi kansa ya ruɗe, sai ya mayar da idanunsa a kan Ladin yana cewa, "Ladi, kina da hankali kuwa? Do you know what you did? You got married without your parents' knowledge? Hey, Chineke." Sai ya buga hannayensa a cinya sannan ya kamo kumatu yana sake zuba mata idanu. Kera kuwa ta ce, "Ka bar ta tunda ba ta da hankali, wannan abin ya fi ƙarfinmu. Dole ne zan sanar da iyayenta, goben nan za mu wuce Kwara. Dan ma yanzu yamma ta yi ne, but da a yau za mu wuce." Sai ta wuce kawai cikin bedroom ɗinsu ta bar su a nan. Emeka zuwa ya zauna ya ci gaba da kallon Ladi da har yanzu kuka take yi, ta haɗa kanta da gwiwa. Ya jima yana kallon ta before ya ja numfashi yana kiran sunanta. Sai ta ɗago kai tana kallon sa, idanuwanta da suka sauya kala, da sauri ta matso wajensa cikin kuka abar tausayi. Take roƙonsa, "Please uncle, help me, ka taimaka min please." "Taimakon me kuma Ladi? Kin aikata babban laifi wannan, ina kika taɓa jin an yi haka? Ko kin manta kina da iyaye ne and kuma ki rasa wanda za ki aura sai musulmi? Wannan wane irin zunubi ne? Haƙiƙa muna fushi da ke." "Uncle, please help me. Wallahi I really love him, that's why I do that. I know iyayena ba za su yarda ba, idan kuka raba ni da shi zan mutu. Please uncle, ka roƙi Aunty Kera kar ta sanar da su ma, za su raba ni da shi." Yadda take kuka dole ne ka ji tausayinta, but sun san babu burbushin hakan a ransu. Kera a lokacin ta fito ta dinga zazzaga mata bala'i tana cewa sai dai ta mutu, ba za ta taɓa komawa gidan ba. Ta cire rai tun yanzun, ba za ta taɓa komawa ba. Ƙarshe ɗaki suka shigo bayan sun ƙulle ƙofar waje da muƙulli suka bar ta nan. Tun Ladi tana yin kukan da iyakar ƙarfinta har kukan nata ya daina fita. Daga ƙarshe a wajen ta kwanta tana ta gunjin kuka. Ko abinci ta kasa ci har dare, kuma babu wanda ya kula ta. Daga Emeka har Kera harkar gabansu kawai suke yi. Hafi ce kawai take zuwa wajenta, but halin da Ladi take ciki ko kallo ba ta ishe ta ba. Tana kwance ta yi flat kamar matacciya. Sai kukan zuci take yi tunda muryar nata ma ta disashe. Ta daina fita duk da ta jiƙa wurin da hawaye. Gaye bai dawo gida ba sai bayan magariba kamar yadda ya saba wani lokacin, don idan aiki ya masa yawa yana kaiwa irin haka. A unguwarsu ya tsaya ya yi sallar isha'i before ya shige gidan. Lokacin Inno na ɗaki tana sallah, shi ya sa kai tsaye ɗakinsu ya wuce, amma ganin babu Ladi sai ya zauna zaman jiranta. Domin a tunaninsa ta shiga bayi ne, sai dai kiran da Inno take mishi ne da sauri ya miƙe ya fita. Suna cin karo a bakin ƙofa, hankalinta a tashe take kallonsa ta ce, "Abdallah, ‘yar uwar Ladi fa ta zo nan, ta ɗauke ta, tun ɗazu nake faman jiranka ba ka dawo ba." Wani kallo ya mata a kaikaice yana cewa, "Ban gane ba Inno, wace ce kuma ‘yar uwarta?" "‘Yar uwarta dai wacce ta kawo ta nan gidan haya, ita ta zo ta ɗauke ta, ta ce ba za ta zauna ba, ashe babu sanin tare aka yi auren." "Wai kina nufin ta tafar min da mata kan uba? Ai kuwa zan ci uban matan nan wallahi." Ya maganar a zuciye yana faman huci. Har ya juya zai shiga ɗaki Inno ta riƙo sa tare da cewa, "Ka bi komai mana a hankali Abdallah. Yanzu dai dole ka bari zuwa gobe sai mu je.
Sai mu je daga ni har kai mu nemo ta. Hannunsa ya janye kamar zai yi kuka ya ce, wai kina nufin in bar matata a hannunta ba zan je in amso ta ba? Wallahi sai ta bani matata. Babu wanda ya isa ya raba mu da ita. Idan ma na bari zuwa gobe, tsoronta nake ji Yasin. Sai ya bankaɗe labulen ya shige ɗakin da sauri, wayarsa ya ɗauka tare da zura takalmansa ya fice. Ko bi ta kan Inno bai yi ba ya fita ya wuce gidan su Ilu. Kiransa ya yi a waya, babu jimawa sai gashi ya fito. Ɗauko min mashin ɗinka don Allah, ya furta cikin sauri cike da ƙosawa. Ilu kuma ganin yanayin nasa bai mishi tambaya ba ya juya da sauri ya ɗauko mishi. Sai da ya fito sannan yake tambayar sa, lafiya dai? Gaye ya kasa magana saboda yadda yake ji a lokacin. Mashin ɗin kawai ya burga ya bar wajen ba tare da ya sake bi ta kan Ilu ba. Shi kuma Ilu da kallo ya bi bayan shi har ya ƙure wa ganinsa. A fili ya furta, Allah ya sa lafiya. Sannan ya juya ya shige gida. Babu inda Gaye ya zarce sai gidan Kera. Ajiye mashin ɗin ya yi ya nufi ƙofar. Ya hau bugawa da ƙarfi. Bugun ƙofar shi ya fito da Emeka da Kera daga ɗaki, yayin da Ladi kuma ta miƙe da sauri ita ma don zuciyarta tuni ta ba ta Gaye ne ya zo. Tun ɗazun take jiran tsammaninsa saboda ta san dole zai zo. Ta san ba zai taɓa barinta a nan ba. Da sauri ta nufi ƙofar, sai dai tsawar da Kera ta daka mata shi ya tsayar da ita. Ta kalle ta tana tsiyayar da hawaye. Fuska a ɗaure ita kuma ta ce, idan kika isa bakin ƙofar nan za ki ga abin da zan miki. Ki zo ki wuce ki bani waje. Kuka Ladin ta sake fashewa da shi jin ana sake buga ƙofar. Da sauri ta duƙa a wajen a saman gwiwowinta tana cewa, please aunty, ki taimaki rayuwata. Kar ki raba ni da shi, ina son sa sosai, babu yanda zan yi ne. Ina son sa, please aunty, ni ba zan koma gida ba, a nan zan zauna tare da mijina. Babu wanda zai raba mu da shi, ina son sa, ba zan bar shi ba. Yadda take maganar gaba ɗaya da ta fita a hayyacinta. Kuka sosai take yi, duk fuskarta ta cika da hawaye da majina. Ita kuma Kera ranta ne ya ɓaci. Ta nufo ta tana cewa, ba ki da hankali. Dole da alamu kanki ya kwance, idan ba haka ba babu yanda za a yi ki aikata mummunan zunubin nan. Ba za ki fi ƙarfina a gidana ba, kin ji ko? Sai ta kalli Emeka tana cewa, zo ka taimaka mata. Zo ka taimaka mu kama ta mu shiga da ita ɗaki, wallahi ba zan bari ta ga mutumin nan ba. Ba ta cikin nutsuwarta, idan ta dawo hayyacinta za ta gane me nake nufi. Haka da ita da Emeka suka kama Ladi tana kuka sosai suka kai ta cikin ɗakin da suka ba ta. Rufe ta suka yi har da saka mata key. Sannan sai Emeka ɗin ya kalli Kera ya ce, wai ya za mu yi da wancan mutumin da yake buga mana ƙofa? Zan je in ci ubansa, ki bani key ɗin. No, ba za ka je ba, ka bar shi zai yi ya gama, ba za mu buɗe mishi ba. Gobe da safen nan za mu tafi, don na yi tunanin mu shawo kan matsalar ne amma na ga ita ba haka ba. Tana cikin hauka a yanzu, ba ta son rabuwa da shi, don haka dole in mayar da ita gida. Ni yanzu ban san ya zan yi ba idan su ma suka ji zancen nan. I don't know what to do now. Ta ƙare maganar tana aza hannayenta biyu a ka kamar za ta yi kuka. Sosai ta tamke bakinta. Tana hana kukan nata tahowa, sai dai har ƙwalla sun cika mata idanu. Kamo ta yana cewa, ki yi shiru mana, kar ki yi kuka, babu abin da zai faru. Za mu ɗauki mataki, babu abin da su ma za su yi miki domin sun san ba ki da laifi. Yanzun dai zuwa goben za ku wuce, gwara hakan tun kafin wani abu ya faru. I know ɗan iskan yaron nan ba zai bar mu ba. Kin ji yadda yake buga ƙofa ko? Tsaki ya ja bayan ya kalli ƙofar sai kuma ya kama mata hannu suka wuce cikin bedroom ɗinsu. Gaye ya yi dukan ƙofar har ya gaji amma sun ƙi buɗe masa, but hakan bai sa ya fasa ba. Kamar zai karya ƙofar. Ransa ya yi mugun ɓaci ya kasa barin wajen. Har mugun bacci. Har wayarta ya kira but switch off. Ga haushin karnuka da suka addabe shi. Har wurinsa suka zo suna mishi haushi, amma yadda yake ji a lokacin ko kwana zai iya yi.
Tunda tuni tsoro ya bar jikinsa a time ɗin, burinsa kawai su buɗe mishi ƙofa. Tun maƙotan wajen ba sa jin bugun ƙofar har yanzun yake ratsa kunnuwansu sabida yadda dare ya tsala. Sai dai sun sake lunƙumewa a gidajensu, kowanne cike da tsoron abin da ke faruwa. Bare dama kidnappers sun soma addabar unguwannin, shi ya sa kowa ya ji tsoron fitowa. Har ba don ya so ba Gaye ya bar wajen zuciyarsa na tafarfasa. Ya ɗau alwashin sai ya yi musu rashin mutunci idan har ba su ba shi matarsa ba. Dole ne su ba shi matarsa ko duniyar za ta haɗe ne. Yanzun ma kawai ya ƙyale su ne, amma gobe da sassafe zai musu dirar mikiya. A haka ya koma gida ransa a mugun ɓace. Gida ya wuce da mashin ɗin don ya san ko ya je gidan su Ilu sun kulle gidansu. Inno tun tana jiransa a tsakar gida har ta gaji ta koma ɗakinta. Sai dai ta kasa rintsawa saboda bata san halin da Gaye yake ciki ba. Ba za ta iya barci muddin bata gansa ya dawo ba. Tana jin ƙarar buɗe ƙyaure ta fito da sauri. Ganinsa ya sa ta sauke ajiyar zuciya tana nufarsa tare da cewa, "Abdallah, ka dawo? Ina Ladin, sun baka ita?" Kallonta kawai ya yi, ya kasa yin magana saboda yadda yake jin zuciyarsa na ciwo. Kamar ya fashe haka yake ji, shi ya sa ya kasa buɗe baki bare ya yi magana. Duk da a hasken farin wata ne, amma ana iya ganin yadda idanuwansa suka kaɗa suka yi ja. Faka mashin ɗin kawai ya yi ya wuce zuwa ɗakinsu. Inno kuma sai ta bi bayansa don ta kasa haƙura. Sai da suka shiga ciki sannan ta sake cewa, "Abdallah, ka min magana mana. Ka ga Ladin? Me ya faru ne?" "Babu komai Inno, ba su buɗe min ƙofa ba amma gobe zan koma." Jin hakan ya sa ta ɗan ja numfashi cike da alhini a kan fuskarta, sai ta ce, "To ka yi haƙuri ka ji? Dama haka zai faru tunda babu sanin iyayenta. Tun farko abin da na gudar maka kenan, don Allah ka kwantar da hankalinka. Komai zai wuce, ba na son ka yi wani abu wanda zai tayar da hankalin jama'a, bare har hankalinsu ya dawo kanmu. Ka bi komai a sannu Abdallah na." Shi dai bai ce mata komai ba illa kwanciya da ya yi a saman gadon yana lumshe idanuwansa. Sai da ta gama maganar nata sannan ta nufi ƙofa tana cewa, "Ka tashi ka kulle ƙofar, ni na fita, sai da safe in Allah ya kai mu." Yadda ka san gunki haka Gaye ya koma a wajen, ya ƙi motsi tun farkon fitar Inno. Abin duniya ya masa yawa, ko rintsawa ya ƙi yi a wannan daren, ƙarshe ma miƙewa ya yi yana ta zagaye a ɗakin. Wayarta kuma ya kira babu iyaka but still a kashe. Kamar yadda ake faɗa masa tun farko, daga ƙarshe da ƙyar ɓarawo ya sace shi gab da sallar asuba saboda shi kansa a gajiye yake. Ga kuma abin da ya zo ya tarar, ko abinci ya manta da ci saboda a halin yanzu ko yunwa bai ji tsabar tashin hankalin da yake ciki. Allah Allah yake yi gobe ya koma gidan domin har mafarkin Ladi ya yi a ɗan barcin nan da ya fisge shi. Ita ma a fannin Ladi ta kasa rintsawa ko kaɗan. Tunda suka saka ta cikin ɗakin ta kwanta a bakin ƙofa tana ta ɓarka kuka kamar ranta zai fita. Ga tsananin ciwon kai da ke addabarta amma ta gaza yin shiru. Gani take yi shi kenan kuma an raba ta da Gaye, ba za ta taɓa iya jure rashinsa a tare da ita ba. Tunawa da ta yi da wayarta sai ta yi firgigi ta tashi, sai dai tuni ta koma tana sake fashewa da wani sabon kuka. Tunawa da ta yi wayar na cikin ƙaramar jakarta, sannan kuma ma babu caji bare ta kira shi. Kanta ta haɗe da gwiwowinta ta ci gaba da kukanta gwanin tausayi. Ko kaɗan ta kasa saurara wa kanta ko don yadda take jin jikinta ya ɗauki zazzaɓi. Ga bala'in ciwon kai da ke addabarta. Zuciyarta kamar za ta fashe tsabar yadda take jin baƙin ciki da ƙunci a cikinta. Ga wani abu da ya zo ya tokare mata wuya, tunanin abin da zai biyo baya take yi muddin aka mayar da ita gida. Sannan kuma matakin da Gaye zai ɗauka a kan raba su.
Ta yarda a yanzun dai za ta iya rabuwa da iyayenta ta zauna da shi. Muddin suka ba ta zaɓi, babu makawa shi za ta zaɓa. A yanzun soyayyarsa ya kai matakin da ba za ta iya rayuwa babu shi ba, ko za a kashe ta ne sai ta zauna da shi domin babu wanda ya isa ya raba su. Ƙarshe dai a nan ta kwana a wannan mawuyacin halin da bata san ma wa ke kanta ba. Sosai ciwo ya rufe ta, ko ganin ɗakin ba ta yi. Sannan ga wani mahaukacin yunwa da ke addabar ta kamar zai tsinka mata hanji, ko motsi ba ta yi. Kukan ma ta gaza yi. Ba abin da ke damunta sai tsananin kewar mijinta. Kamar ta mutu haka take ji saboda kasancewar babu ɗuminsa a
Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'umma.